Ashhadu.
An la ilaha.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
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 Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Hadu.
Ƙara gaya mata.
Wa ashhadu. Wa ashhadu.
Hadu.
Anna.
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 Muhammad.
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 Rasulullah.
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 Lillah.
Ashhadu.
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 An.
Anna.
An.
La.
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 Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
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 Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Wa Ashhadu.
Anna.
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 Muhammad.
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 Rasulullah.
An wayi gari Makka ta zama ƙasar musulunci. To duk garin da ya zama kafirai ne a garin, ana hijira saboda ba a samun daman addini, sai wasu suka yi gwagwarmaya tabbatar da addini, aka yi nasarar tabbatar da addini. To daga wannan lokacin da aka tabbatar da addini a wannan gari, to babu wani mutumin da kuma ya kamata ya hijira ya ba wannan gari. Yanzu zaka ci gaba da zama a wannan gari a matsayinka na musulmi, tunda yanzu daman addini ta samu. Ko kuma a'a, su kansu kafiran ne suka wayi gari sai suka ce maka ko suka ce muku, a'a, to da muna hana ku sallah, amma yanzu za ku iya samun dama ku yi, mun ba ku dama. Da muna hana ku azumi, za ku iya azumi. Da muna hana ku kaza, za ku iya yin kaza. Za ma mu ware muku guraren da za ku. To wannan kaga ya za ka iya zama a garin saboda an baka dama ka yi addini, muddan halayyarka ba zai canza ba ya cako ne da na kafiran, wanda za mu ji jawabi a kansa haka a gaba. To malam sai ce, to mal hikma min mashru'iyyatil hijra? Amma meye hikimar da yasa ake cewa duk ƙasar da kake zaune ta kafirai, wanda ake bayyana kafirci, shan giya, caca, zina, duka yana bayyanuwa a garin, abin ya zama wani kaman wani abu kamar ruwan dare, kuma kai matsayinka na musulmi, so meye hikimar da ake cewa ka bar garin ka koma inda za ka yi addinin da babu wannan? To malam ya ce shuri'atil hijra hifzan ala dinil abdil muslim. An shar'anta yin hijira ne dan a kiyaye addinin mutum. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce ra'ayna al-muslimina allazina aksaru min mu'asharati al-yahudi wan nasara. Yace da dama mukan ga mutanen da suke mu'amala da Yahudawa da Kiristoci, hum aqallu imanan min gairihim, zaka ga imanin su yana da karanci, min mujarradil islam, daga mujarradin musulunci. Zaka ko a wajen aiki ne ya zama nan musulmai ba su da yawa, kafirai suka fiya, za ga kana tasirantuwa da ɗabi'unsu. Akan wayi gari sai ya zamanto cewa kishinka ga addini yana fara baya-baya saboda kana ga yawan ganinsu. Akan wayi gari in ka ga sabon Allah ana yi, kakan ji baka jin komai saboda yau ta'ammuli da su ya kawo haka, har a wayi gari ma ya zama na irin ɗabi'unsu. To ka ji hikimar da yasa ake cewa mutumin da ya zauna a garin da kafirai suka fi yawa kuma suke bayyana kafirci, baya samun daman yin addinin sa yadda ya kamata, to addinin sa yakan gurɓace, imanin sa takan lalace, domin za a wayi gari yana ƙoƙarin shi ma ya zama su yanzu ta fuskar shigansu, irin maganganunsu, irin wannan. Yanzu ba ma ƙasar kafirai muke ba ma, mutane ne a yankin arewa suna ƙasar da musulmai ne su ne majority, amma iya abin da suke gani kawai a fina-finai da movies da sauransu, wannan yana canza ɗabi'unsu da al'adunsu da shigansu da hatta maganganu da suke yi zuwa wannan ɗabi'un ta kafirai. To ina ga kuma mutum yana rayuwa a wajen? Kaji hikimar, domin iya kallo ko zai iya canza mutum. To ina ga mutum, ko kuma kaga yaro ka ɗauke shi, yaro dai ka bashi tarbiyya tun yana primary school, yaron ka bai lalace ba, ka bashi tarbiyya har yayi secondary school bai lalace ba, amma yana zuwa jami'a shekara 3 kawai da zai a jami'a, ko shekara 4 ko zuwa 5, sai kaga yaron ka kawai kaga ya canza, ɗabi'unsa sun canza, wanda a primary school bai irin wannan rashin jin ba, a secondary school bai yi ba, amma daga zuwa jami'a yana haɗuwa da wasu kafirai, to sai ɗabi'unsa ya canza a dai ɗan daidai wannan shekarar.
Menene ya faru? Saboda haɗuwa da irin wa'annan mutanen da ya je haɗu da su. To kaga yanzu wannan ma a makaranta ne kawai aka haɗu, na wasu shekaru ne da mutum zai yi wani course. To ina ga mutumin da zai je zauna a yankunan da kafirai, wanda kafin ka ji kiran sallah yana zama maka masifa, yana zama maka bala'i. Akwai guraren da ba a yarda ma a kira sallah. Duk garin da ba a yarda ku kira sallah ba, haramun ne musulmi ya zauna a garin, dole mutum ya hijira. Duk garin da ba a yarda ku yi sallah a fili ana gani ba, haramun ne musulmi ya zauna a wannan gari. Duk garin da ba a yarda kai azumi ba, haramun ne musulmi ya zauna a garin. Duk garin da ba a yarda ka sa sutura irin ta musulunci ba, haramun ne musulmi ya zauna a wannan garin. Allahumma sai in ya je da'awa ne. Idan da'awa ya je yi, to kaga yanzu wani abu ne wanda yake ƙoƙarin sauyawa daga wani mataki zuwa wani mataki. Amma mutum ya bar kamar misali arewacin Najeriya ya tafi zuwa ƙasar Inyamurai, guraren da ba a kiran sallah, addinin ka ya lalace su. Ko ba wani guri wani abu ka je ba, neman kuɗi ka je yi. Kuma mafi aksarin mutanen da suke zuwa wannan wajen ba sa sallah. Domin muna ganin su ma a guraren ma da mu muke rayuwa da su din ma akwai musulmai, akwai masallaci, komai da komai, ba sallah suka damu da shi ba. To ina labarin kuma in sun tafi guraren da ba masallaci, babu kuma inda ake kiran sallah? So kaga matsalar da ake fama da shi kenan. To shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa to a nan mafi yawanci an samu ɗabi'unsu ya cakuɗe, ya juye. Yanzu ga mutum yana aikin gwamnati a Abuja, kaga Abuja arewa ce, akwai population na musulmi masu yawa. Duk inda kake so ka rayu rayuwa, best of yadda kake so ka rayuwa, akwai yadda zaka ji ka zaba. Saboda ko ina akwai tsare-tsare. Inda musulmi suke da yawa, za a ga kafirai ba su cika son zama a wajen ba. Inda kafirai ke da yawa, za a ga musulmai ba su cika suka son zama a wajen ba. To amma duk da haka za a ga wani saboda ƙoƙarin taka tsantsan bai yadda ya kawo iyalin shi Abuja ba, sai ce zai bar su a arewa sai karatu sai kawai, saboda yana tsoron wa? Yana tsoron gurɓacewan tarbiyya da lalacewan al'amura da sauransu. Shi dai sai dai ya zo ya aiki ne, ya tafi can ya je weekend ya dawo, ba dan kuma yana tsoron saboda gurɓacewan tarbiyyar yara. Kuma gaskiya ne. To idan mun duba irin wannan ma na ce Abuja gari ne na musulmai, gari ne wanda yake arewa ne, yankin arewa ne, amma dai al'amura ne wanda kake da yanci, kowa yana da yanci ya practicing addininsa. Amma duk da haka ko Abuja ma za ga akwai guraren da zaka je ka ga idan kiristoci ne suke da yawa wajen, in kuka yi masallaci a wajen sai su ce ku sa loudspeaker. Ana yin haka. Ko a karanmu nan ba a yi wannan case ɗin kwanan nan, cewa akwai wani masallaci na su Alhaji Sani da ke bakin, kaga coci coci ne wajen guda uku a jere a wajen, corner shop ne wajen. Ka corner shop tsakanin ba nisa, akwai dan masallaci a wajen. Duk da musulmai da suke cikin wannan quarters din musulmai ne ba su wuce su biyu zuwa uku ba, amma suna da masallacinsu. Amma kafiran suka ce ba za a sa loudspeaker ba, sai dai su yi sallah haka, amma ba za a sa loudspeaker ba. So kaga me dalilin su? Saboda su suka fi yawa a wajen. In ku sa loudspeaker, ku biyu zuwa uku ba ku da yawa a waje, za ku zo ku yi sallah kai a masallaci ne, ku dame mu. Amma kuma ga coci na manya-manya, manya-manya suna hana mutane bacci, kuma akwai musulmi a yawan gidajen da suke maƙwabtaka da wannan coci da sauransu. So kaga irin wannan, idan mutum ya kasa samun dama na gabatar da addini, sai ya bar wajen. To kaga kenan za mu iya fahimtar cewa duk inda kafirai suke da yawa, to babu maslahar musulmi ya je zauna ya rayuwa a wajen, ba maslaha kwata-kwata a wajen. Shine ka nemi inda musulmai suka fi yawa, sai ka je ka zauna ka yi rayuwa a wajen. Amma inda su suka fi yawa, babu hikima, ba dalili mai ƙarfi da za ka je ka kama haya a wajen ka zauna, ko kuma a ce ka gina gida a wajen ko ka sai gida a wajen. To da mafi yawanci mai kafirai ne. To irin wannan kaga dole sai an dinga duddubawa. Sai ka zo ka ga misali guri ne irin yadda muke rayuwa a Abuja nan, za ku zo kuna sallah, amma wani zai kunna kiɗan da hatta karatun da liman ke yi ba ji kuke yi ba, kuma ya yi wannan, kuma wannan yana cikin public disturbance. Idan kai magana sai ya zama rikicin addini. Ko kuma a'a, za mu yi sallah ne, sai ya zamanto cewa na juma'a ne, sai mutane su yawa da har sai an tara hanya. To kaga idan inda kafirai suke da yawa ne, to za a samu matsala, addinin naku zai matsu sosai. Amma inda in ku kuke da yawa ne, ba wanda zai damu, saboda kowa musulmi ne a wajen. Ko da kun tara hanya, kowa zai san matsala da yasa ake tara hanya. Amma ba za ku je yankunan da kafirai suke rayuwa ba kuma ku tara hanya za ku yi ibada, zai cause problem da yawa. Kaga dole za a dinga dubawa me maslahar da yasa za a yi abin.
To shi yasa anan yake cewa duk mutumin da ya zauna a guraren da suka fi yawa, to imanin shi za ga karanci gare shi, yakan samu rauni a imaninsa. Wa min al-gurbati fi dini, kuma zai samu gurba, yana daga cikin gurba ta addini, ma'ana bakwantan addini. Wal inki asil mafahim, a samu kuma wato ainihin taɗiyewar kafar fahimta. Anna ba'dal muslimina alqari halahu fi daril kuffar, wani kuma ya je ya jefa ko masa a ƙasar kafirai. Wata najasa bi jinsiyatihim, ya ji ya cakudu da jinsin kafiran. Muhtaran, shi ya zaɓe ya zauna a yankunan kafiran, la mutarran, ba wai tilasta shi aka ba, lalura ta kai shi ba, a morewa da jin daɗi ya kai shi ta wani. Wa hadha min da'fi ad-din, wannan yana daga cikin raunin addini. Wa tama fi dunya alfaniya, da kuma kwadayin duniya wanda yake mai karewa. Yanzu akwai mutane da dama za su kira daga US, daga wasu gurare a yankunan Turawa, sallar Juma'a na gagaransu. Ko kaga sun je wajen su musulmin da zai zamanto za su haɗu su sallar Juma'a ba su da yawa, kuma ba ma masallacin da za a yi Juma'a babu. Amma kakaf ɗinsu abin da ya kai su wannan yanki shine mai neman kuɗi, ba wai karatu ne kansu ba. Ta yaya za ka je neman kuɗi zuwa ga yankunan da zai zama to addinin ka zai lalace? Ya zai yi haka? Sallar Juma'a babu. Akwai wanda ya ce min sun ya kai wata nawa bai sallar Juma'a ba, saboda babu inda za a je a yi sallah. Inda za a je a yi sallar Juma'a sai an tafi wani guri, wani unguwa, kuma ga tsadan kuɗin mota ga wani. Sai yake gaya min, to yanzu ya labarin addinin su? Na ce ka zaɓi duniyan ko lahira, cikin biyu ka zaɓi dai kawai. In duniya ka zaɓa shikenan, in lahira ka zaɓa to ka nemi mafita, in ba zai yi ba ka dawo gida, ko da ko ka yi ka tsira da addinin ka, da ka je can ka samu abin duniya addinin ka ya lalace. Amma inda ake samun dama a bada dama a yi sallar Juma'a, a yi abubuwan addini, babu dalilin ba wanda zai hana ka zama a cikin wannan yanki. Domin karuwan musulmi a ƙasashen kafirai ma wani abu ne. A waye gari population na musulmi suna karuwa, wani abu ne. Da haka da haka sai Allah ta'ala ya bada nasara, ya zama kun ci ƙarfin garin. Kamar misali ƙasar Amerika yanzu, da yanzu an kai matakin da ana neman ƙuri'un musulmi, ana neman ƙuri'un musulmi. Shugaban ƙasa, gwamna ba zai gwamna ba yanzu ya zo ce to musulmi muna nema ku zaɓe mu. Za a kai matakin da za a zo a ce to suwa musulman dole akwai kujerunsu, ko a ce musulmi ya zama mataimaki, shugaban ya zama kafiri, gwargwadon damar da suka samu kansu a ciki. An bayyana abin da kyau. To sai ke cewa a nan sai mutum ya je cakuɗa da su, addininsa ya lalace, a waye gari shikenan. Mutane nawa suka yi ridda bayan sun tafi ƙasashen Turai karatu? Yanzu ka duba irin bakircin da aka garin Makka. Saudiya tana buƙatan abubuwa da dama. Kusan wannan yana daga cikin silar da yau ya kawo canje-canje a Saudiya, saboda Saudiya tana so ta ƙware a kimiyya ta yadda da shi ake bugawa a duniya. Ta kwashi matasa da dama daga cikin 'yan ƙasar ta tura zuwa Amerika da fatawar malaman Saudiya kan cewa su je su yi ilimin domin su da su amfanar da ƙasarsu. Amma abin da zai baka mamaki, zuwansu kuma sai zamanto suna samun ilimin, amma kuma tarbiyyansu ta addini yana canzawa. Sai mutum ya tafi ya karatun, amma zai dawo ne a matsayin me? A matsayin gurbataccen musulmi, a matsayin ɗan karan farautan Amerika. Abin da ke faruwa kenan. Kuma mafi yawancin ma abin da ke tafiya, abin da ke faruwa kenan hatta a karatun boko na matasan mu ke yi a yau kenan. Ke duk yaron da aka saki misali ya bar secondary school bai yi karatun addini bai tafi jami'a, to in ya tafi karatu ko a wata jami'a ce zai zama matsala ce, matsala ne wa addinin musulunci. Saboda me? Bai san addini ba, bare wa addini hidima. To shi yasa kullum muke faɗa irin wannan yaƙar da ake mana, to shi yake bada dama mu matsa wa yaranmu domin samun musu da mafita. Domin akwai wanda ya tura 'ya'yan shi ƙasan Amerika je su yi karatu, mace da namiji. Kawai ana zaune kawai sai suka kira uban, to su sun fahimci juna za su yi aure, da yaya da ƙani, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Suka gaya wa baban, to su fa sun fahimci juna za su yi aure. Baba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Sai ce ta ba matsala, ku dawo gida sai a ɗora muku auren, kun gaba sai ku koma. Ba shi kenan. Suka ce to baba.
Suna dawowa ya ce, "To, karatu ya ƙare, idan ubanki aure zan miki, kai kuma dan ƙaniyanka baka ba fita ƙasar nan." Shikenan. Amma yanzu me ya gurɓata su? Karatun menene? Fita ƙasashen Turai domin su yi wa. Ka je ka duba mafi yawanci yaran manyanmu na 'yan siyasa, wala duk sun gurɓace, sun lalace. Kuma su suke fatan nan gaba duk wanda ya gama kujeran gwamna ya ɗauko ɗansa ya ɗora, ko ya ɗauko ɗansa ya kai sanata. Duk su suke fata shugabance mu. Amma mafi yawanci sun gurɓace, wasan addinin mu. I'm telling you, duk sun gurɓace, sun lalace.